Muna gode ma Allah madaukakin sarki gagar misali, tsiransa da amincinsa shi tabbata ga fiye halittansa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sarkaka 'yan gidansa da zababbu sahabbansa. Ina taya dukkanmu bakin ciki na shiga watan Muharram, wata ne na bakin ciki ma manzon Allah da alayen manzon Allah baki daya, saboda irin musiba da sun ka gani a cikin wanga irin wanga rana, cikin wanga wata, a hijiran manzon Allah yana da shekara 61. A yau a gurguje zancenmu saboda karancin lokaci, jiya malamin da ya yi magana ya kura mu zuwa ga a yayin da Imam Hussein ya fita ibar Madina ya shigo garin kakansa Annabi Muhammad. Imam Hussein, kamar yadda muka faɗi, kuma dukkan mimbari ana wannan zance cewa akwai abin da ya sa Imam Hussein ya fito domin ya nuna ma duniya wa su wane ne Banu Umayya. Domin Banu Umayya suna sallah, sai suna azumi, amma shin sallah da azumi da zuwa hajji kawar ya isa a ce ma mutum musulmi ne, alhali bai san bai bin dokoki na shari'ar musulunci, musamman me shi ya kasance shugaba ne? Imam na cewa wa mal hakimu wa mal qa'idu illa al hakim bil kitab wal qa'im bis sidq. Idan an ce shugaba ya kasance yana hukunci da Alkur'ani, kuma yana son ya sayar da ya tabbatar da gaskiya da adalci. Amma a wannan zamanin da Imam Hussein ya tashi, ya tashi zamanin da ba ana hukunci da Alkur'ani ba ne, kuma ba ana sayar da gaskiya da adalci ba ne. Zalunci ya mamaye ko'ina, tsoro kuma na tare da dukkan al'umma, saboda hanyar da Mu'awiya ya bi da musulmai wannan lokaci. Ɗaya daga cikin hanyoyin da Mu'awiya ya ɗauka shine ya sai in yau zamanin gane sai mu ce dukkan social media shi ke control social media, shi ke control media kuma gaba ɗaya. Shi yasa ba a faɗin wani magana na alkhairi game da mabiya, game da ahlu baitin manzon Allah. Ba a faɗin wani magana alkhairi tare da su, musamman me shi yana rayuwa irin kaman Sham. Media na hannun Muawiya, yana sa mutane suna ajiye hadisai daban-daban akan falalan Banu Umayya, akan falalan shi don shi kashin kansa, shi karan kansa an ajiye hadisai game da shi Muawiya, aka ajiye hadisai game da Banu Umayya, aka ajiye hadisai game da garin da yake rayuwa shine Sham. Waɗannan hadisan kuma an ajiye su ne akan harshen Annabi Muhammad, cewa manzo Allah ya ce. Media kuma Su ke wasar da zantuttuka. In zance ya faru, in ana son mutane su sai, mutane su kula da shi, sai a sa hannun media, su za su wasar da shi. Lokacin in an ce media wannan lokaci, kamar yau zamanin ga lokacin yau muke ce media journalist, amma wannan lokaci ana ce musu ruwatul hadith, masu rawaito hadisai da labarai da tarihi, da kassasin, masu ambata kissosi. Sannan kuma ya sayi wasu kuma da kuɗi. Media na hannunsa, wasu kuma ya saye su da kuɗi, suna masa kamfe ko ina. Na uku kuma ya sa tsoro a zukatan mutane. Shi sa mutum yana zaune cikin dakinsa tare da matansa da yaransa, suna tsoro su yi maganan banza game da Muawiya. Domin matan bata yadda da mijinta ba, mijin ma bai yadda da matansa ba, yaran ba su yadda da babansu ba, baban ma bai yadda da yaransa ba. Shi yasa ko ina akwai yan lekan asiri. Yanda ya yi kenan, domin kai magana kashinka ake yi. Shi ya samu dama wannan lokaci ya yi sakiya. Yau za ka ga kaman musulmi, in ka je wani wuri, in kana sallah, in ka fara sallanka da Bismillahir Rahmanir Rahim, she kai ka zama bakon mutum. Kana karanta Fatiha, in ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, she kai sallanka ya zama daban da sallan mutane. Wanda ya ajiye wannan sunna, mummunan sunna, shine Muawiya. In ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, she ka zama bako. Amma in ka ce sallallahu alaihi wa sallam, to kai ne musulmi na kwarke, ba bako ba ne. Wanda ya ajiye irin wannan sunna shine Muawiya. Yau farkon mutum da zai mutu ya yi wasicci cewa a ɗauki dansa, ko yana da cancanta ko bai da cancanta, a mai da shi waliyul ahad, mai giran gado, yarima mai zaman giran gado, wanda ya fara yin wannan shine Muawiya. Wanda ya maida khalifancin Annabi Muhammad, ya maida shi sarauta, shine Muawiya. Shi yasa Muawiya cikin maganganunsa yana ce ana awwalul muluk, wai ni ne farkon sarki. Sarauta shi ya zo ya yi. To amma alkawali, domin abin da ke da muhimmancin wurin Muawiya shine ya yi sarauta kan mutane, ba su yi sallah ba, a kai in baka sallah ba ruwan shi. Shi yasa lokacin da Imam Al-Hassan ya bi tafarkin nan na babansa Imam Ali bin Abi Talib, Imam Ali bin Abi Talib ya yi sulhu ala ragmil anf, ya yi sulhu mai zafi da bai so, amma ya zan masa tilas ya yi wannan sulhu tsakanin shi da Muawiya da Amr bin As a cikin yaƙin Siffin. Malikul Ashtar ya ce sauran taki ɗaya biyu zan kama Muawiya haka, in ma in kawo kansa ko in kawo gangan jikinsa da ransa. Amma she umarni ya zo daga wurin Imam, ya ce ku gaya ma Malikul Ashtar ya sayar da yaki.
Malik Ashtar bai ji ba, sai manzo na biyu ya zo, kamar Imam wai ka sayar da yaƙin. Manzo na uku ya zo, sai Malik ya saya yana kuka yana hawaye, ya zo wurin Imam. Imam ya ce, "Eh, ni na ce ka sayar da yaki." Ya ce, "Imam, sauran taki ɗaya biyu da na kawo maka shi, wato kan Mu'awiya ko Amr bin As." Amma Imam ya ce, "Eh, mu sayar da yaki," saboda sun daga Qur'ani. Qur'anin nan da sun ka daga nan, sahabbai Imam Ali. To, so da yawa muna jin malamai na ce ai Shi'awa ne suka kashe Imam Hussein, Shi'awa ne suka kashe Imam Hussein. Shi'awa, kafin ci gaba da magana na, Imam Jafar Sadiq ya kasa muna Shi'awa kashi uku. Ya ce akwai Shi'a wanda shi yana bin limaminsa alar rasu wal ain, duk abin da imaminsa zai ce masa ya yi, ya san umarni ne daga Allah, shi sa yana bi, bai saba umarnin limaminsa a cikin sallah ne, a cikin alwala ne, a cikin akida ne, komai yana bin Imam sau da kafa. Wannan ɗan Shi'a ke. Sannan akwai wani Shi'a kuma, shi bai alwala irin alwalan Shi'awa, kuma bai sallah, yana kama hannunsa cikin sallah, amma duk abin da Shi'awa suke yi yana da ta'atufi da 'yan Shi'a, bai zargansu, bai ganin kuskure abin da suke yi, amma shi bai yin irin nasu. Wanga danwa ne, abokinmu ne, muna da ire-irensu da yawa. Kamar Ashuran ga ya zo ya saurari maganganu game da Imam Hussein. Wani sa'ilin ma, wani zubin ma shi ya kuka, ya zudda hawaye, domin shi yana duban, ba yana duban Imam Hussein da duban Shi'a ba ne, yana duban Imam Hussein kamar jika ne na Annabi Muhammad. Su gidansu ne musulunci ya tashi, gidansu mala'ika Jibrilu ke sauka, shi yasa abin da ya taba hanci ido ya yi ruwa. Yasa yana ji kamar shi ma yana tare da Shi'awa cikin komai. Wanga ma muna ce masa Shi'a. Sannan akwai wani Shi'a al-musta'kil, shi inda akwai abinci ya shiga Shi'anci ba domin bincikensa ya kai shi sanin Shi'anci ba, amma wasu abubuwa na amfanin da yake samu cikin Shi'anci shi ya kai shi yana Shi'anci, sai ya doki wannan suna yana tara kuɗi. Wani na nan cikin Ashuran gan da muke yin ga, maimakon shi ya fidda kuɗin aljihunsa ya yi aiki ma Shi'anci, ya yi aiki ma Imam Hussein alaihi salam, bai yin haka nan. Shi yana yawo ofis bayan ofis, yana zana manya-manyan wasiku, yana neman kuɗi. Inda wani ke tara dukiya kenan, ya ce ina Husainiya wani wuri kaza, amma mutane kamar 1000 ke zuwa, alhali mutum 10 ne. Sai a bashi shinkafa, a bashi kuɗi, she ya san abin da zai yi da shi. Wanga mustakil ne, yana ci da addini, al'aklu biddin. Wani ya shiga Shi'anci domin ya yi ta mutu'a, ko ta yaya. Ya sake Maryama, gobe ka gan shi da Ayi, jibi ka gan shi da Hindu, gata ka gan shi da Hafsa, bayan shi ka gan shi da wata akuya, wata rana ka gan shi da rago. Shi advantage ya samu, saboda cikin Shi'anci ana da abin da ake ce mai auren mutu'a. Yasa shi aikin da yake yi kenan. Bai son ya zauna ya yi aure da'im, yana yawo yana tattaba mata. Wanga mustakil kenan. Irinsu, an yi irinsu zamanin manzon Allah. Kaman Abu Sufyan ya gan ba inda zai yi, sai dai ya shiga musulunci, sai ya shiga musulunci. Kamar Muawiya, ba inda zai yi, bayan sun shekara da shekaru, shekara kaman 20, Muawiya yana kiyayya da Annabi Muhammad. Abu Sufyan yana kiyayya da manzon Allah. Kaga akwai wani magana ana cewa wai Abdu Shamsi da Abdu Manafi su ne aka haife su tagwaye. She Abdu Shamsi ya haifi Umayya, she Abdu Manafi kuma ya haifi Hashim. Umayya ba diyan Abdu Shamsi ba ne. Umayya bawa ne na Abdu Shamsi. Ya sawo shi ne daga Rum, ƙasar Rum. An kawo shi daga ƙasar Rum. Abdu Shamsin nan yana zuwa Sham, sai ya je ya gan Umayya, ba ɗansa ba ne, sai ya sayi shi. Wannan wancaninka zamani, bawanka, in ka sayi bawa, kana iya adopting shi, shi ake ce mai attabanni. In ka adopting shi, yana zama danka. Hakkin da ‘ya'yanka ke da shi kanka, wannan yaron nan da ka adopting shi nan kuma shi ma yana da hakki a kanka. In ka mutu, ya ci gadonka, in shi kuma ya mutu, ka ci gadon shi. Wanga tsari ne da Larabawa suke kai da. Musulunci da ya zo a kan Zaidu, sai kowa na kiran Zaidu kamar dan Annabi Muhammad. Zaidu bin Muhammad ake kiran shi. Sai Allah ya sa manzon Allah ya hada aure tsakanin Zaidu da Zainab bintu Jahsh. Sai Zainab tana caman shi, saboda Zaidu bawa ne. Har aya ta sauko ta raba su, Annabi zai aure ta. Kaga wannan lokaci aka hana, in kai musulmi ne, ba ka iya ka je ka adopt yaro, ka mai da shi danka, ya ci gadonka, ka ci gadon shi. A'a, ba yi. Shi yasa Umayya, Abdu Shamsi ne ya kawo shi, sai ya mai da shi dansa. Asalinsa ba Kirista ne, Christian ne. Shi yasa bai da alaka da Banu Hashim. Na'am, bai da alaka da cikin jinin nan, sason nan na Annabi Muhammad, bai da alaka da su. To shi Umayyan, shi ya haifi Harb, ya haifi da, sai ya sa masa suna Harb. Shi Harb kuma ya haifi da, Ya sa masa suna Sakhar, shine Abu Sufyan. Sai sa za ka ga kaman ƙarshen rayuwan Abu Sufyan yana sa cross. Ƙarshen rayuwan Mu'awiya yana sa cross. Yazidu dai haddith wala haraj. Shi cross shine abin da ya yarda da shi. Saboda shine abin kakanninsu. Imam Hussein, Imam Ali bin Abi Talib yana ce ma Muawiya lokacin da Muawiya ke ce ai kai dan rafani na ne, she ce la la yakunu ibnu lasiq wal asil sawa. Lasiq nan yana gwada kuma kai an doke ka aka manda da Abdu Shams, amma ni ba doke ni an manda da Hashim ba, mu kakanmu ne Hashim. Shi yasa ire-iren waɗannan mutane waɗanda sun ka shiga musulunci saboda amfani ko kuwa sun ga kamar yanzu karfinsu ya kare, in ba da musulunci ba asirinsu ya tonu, kama Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikinsu. Waɗannan mutanen nan da suke kewaye da Imam Ali nan, yawancinsu ba Shi'awa ba ne, amma lokacin sun gundura da sarauta da khalifanci na Uthman. Akwai Bakriyun, akwai Umariyun, sannan akwai Uthmaniyun. Su suka kewaye Imam Ali, su suka yi masa bai'a, su kuma suka warware bai'an. Imam Hassan haka nan, shi yasa dare guda da kuɗi Muawiya ya sai sahabbai mutane 40,000 da suka yi mai Imam Hassan bai'a, kafin gari ya waye sauran mutane kamar 10 duka sun wase. Shi Imam ya yi sulhu kamar yadda baban shi ya yi sulhu, kamar yadda Annabi Muhammad ya yi sulhu da kafirai Qurayshawa. Amma Imam Hussein bai yi sulhu ba. Abin da ya sa bai yi sulhu ba, saboda Muawiya da yana sallah, wata rana ya yi sallah, in ya jiga ranar Laraba shi ce a yi kiran sallah, a yi sallan Juma'a. Shi yana iya ba da sallan Juma'a ranar Laraba, amma yana yin sallah kuma daidai lokacin kuma yana kurbawa. Amma Yazid shi ba ta sallah yake yi ba, shi bai da hurumi na sallah sam. Shi yasa irin mutum haka in imam ya bashi mubaya'a, ma'anansa abin da yake yi na shan giya, na aikin ashan nan duka imam ya stamp kenan, ma'anan bai'an nan kenan. Shi yasa ya kamata imam ya kiya. Kuma wannan lokaci babu sarkakken mutum da zai yi da jininsa, zai zub da jininsa domin musulunci rayu kamar Imam Hussein alayhi salam. Domin musulunci bai tsaya ba fashe da jinin sarkakku. A yaƙin Badar da sun ka zo, Qurayshawa suka ce suna neman jinin Annabi Muhammad su yi yaki da su. Annabi ya kira wa Ubaidullah bin al-Harith bin Abdul Muttalib bin Hashim, sai ya kira Hamza bin Abdul Muttalib bin Hashim, sai ya kira Ali bin Abi Talib bin Hashim. Waɗanga duka kakansu ɗaya ne. Su suka fito a yi yaki da rafannin Muawiya, Walid bin Utba da Shaiba, su kuma suka fito da mutane uku. Amma cikin su ukun da suka fito, Imam Ali ya kashe su, she su ma suka kashe Ubaidullah. Farkon jinin da aka zubar, jinin Banu Hashim.
Kamar yadda aka kashe Ja'far Tayyar, aka yanka dama da hagunsa cikin yaƙin Mutat. Kamar yadda aka kashe Sayyidina Hamza cikin yaƙin Uhud. Waɗanga jini ga duka jini ne na Banu Hashim. Banu Hashim su suka fara ba da gudunmuwa na jini domin musulunci ya tsaya. Lokacin da za a gurbata musulunci kuma ana buƙatar sarkakken jini, jinin Banu Hashim. Shi yasa zancen na da tsawo. Ana ce Shi'awa ne suka kashe Imam Hussein nan, su suka kira shi, suka yaudare shi, suka kashe shi. Yau na gaya maka Shi'awan muna da su kashi uku. Akwai waɗanda su 'yan cin abinci ne. In an zo a tofa kuɗi ba ruwansu ciki, amma an zo a karɓi su mustakilun, suna dokan advantage, duk abin da akwai amfani na shi'anci duka su suna samun wannan, suna ƙoƙarin su samu. Wani ya ce maka kamar ni abin da ke burge ni cikin shi'anci shine a wurin mutan da ake yi nan. Shi yana yawo yana yi. Wani malami ma da muke fira da shi, malamin sunna ne, Allah ya ji kanshi, ya rasu. Ya ce wai shi abin da ke ba shi sha'awa cikin shi'anci shine mutu'a. Ka ji karuwan namiji, wai mutu'a. To waɗannan mutanen nan su yan neman amfani ne, amma ba su ba da amfani. In wuri ya yi wuri suna jan baya ne. In suka shiga cikin masassi suna jan baya. Sannan akwai wasu su ba su irin alwalanmu na Shi'a, ba su irin sallanmu, amma ko menene muke yi suna tare da mu. Sannan akwai waɗanda su kuma suna tare akida da komai duka suna tare da Shi'awa. Su ne khullasu Shi'a. Su waɗannan mutanen nan da muka kassama su ukun ga cikin hadisi Imam Musa, Imam Sadiq nan, ba shakka zamanin ga kuma akwai su, Ganan gama akwai su. In wuri ya yi wuri aka ce a fito, ba su fitowa. In wuri ya yi wuri ba su fitowa. Amma in akwai amfani to su ne za ka gan su gaba-gaba. Akwai waɗanda ke sa rawani ciki, akwai waɗanda ba su sa rawani ciki, akwai su daban-daban, akwai malamai ciki, akwai jahilai ciki. Waɗanda ana ce musu mustakilun, su al'akal biddin suke yi. To ire-irensu suna nan da yawa haka nan. Kowane lokaci suna son fitina ne. Imamin da ya shiga Makka watan Shaban na da kwana 3, ya je ya tadda Abdullah bin Zubair. Abdullahi bin Zubair shi ma yana neman khalifanci, shi yasa ya kiyaye ma Yazid bai'a. Da Imam ya shigo cikin Makka, sai mutanen da ke shigowa Makka suka manta da Abdullahi bin Zubair, domin jinin Annabi Muhammad ya shigo. Dare da rana ana zuwa wurin Imam Hussein ne, ana ɗaukan karatu. Imam ya yi azumi cikin Makka, ana zuwa ana sallah bayan shi, ana ɗaukan karatu. Abdullahi bin Zubair sai ya masu, shi ma yana zuwa yana ɗaukan nashi karatu, amma bai jin daɗi kasancewan Imam wurin nan. Cikin haka sai mutanen Kufa suka samu labari kamar Imam Al Hussein ya kima Muawiya Yazid bai'a, shi yasa ya kamata su zana masa wasika. Sai suka zana masa wasika cewa ya zo, domin su ma suna cikin waɗanda suka yi tawayen nan, ba su ma walin nan da gwamnan nan da ke Kufa ba su yi masa biyayya, saboda Yazidun nan da aka ajiye su nan ba su yarda da shi ba, shi yasa Imam ya zo. Sai Imam ya kuma ya ce musu to ya ji, wasikun na zuwa. Imam bai iya tashi gaba ɗaya haka nan, sai yana da kaninsa ana ce mai Muslim bin Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim. Kaga Hashimawa ne su duka. Shi Imam ya aika, shi ma ya nemi mutane biyu tare da shi, Saidawi da danwansa, su suka san lungu-lungu, amma biyun nan lalasaf gishiruwa suka mutu hanya. Muslim bin Aqil ya shiga cikin Kufa a gurguje. Da ya shiga Kufa sai ya je gidan shugaban Shi'awa, domin ba su duka ne Shi'awa ba. Ya je gidan shugaban Shi'awa, a nan a take mutane 18,000 suka yi masa mubaya. Akwai Shi'awa cikin na sosai, akwai muta'atifai waɗanda su ba Shi'awa ba ne, amma ba su san inda za su riƙe ba. Da su riƙa Yazidu dai, gwamba sun zo wurin Imam Hussein alaihi salam. Sannan akwai waɗanda kuma masu kwadai ne, mustakilun, su ma suna cikin Kufa. Su duka suka zo suka yi bai'a, mutane 18,000. Muslim bin Akil shi ya ji daɗi, sai ya ba Imam Hussein wasika cewa kaman, ka zo, mutanen Kufa a shirye suke su yi maka mubaya'a. Mutane ga adadin mutanen da suka yi mubaya'a kenan.
اليوم آخر يوم.
Mutanen da sun kai mubaya'a kenan. Imam wannan zancen nan bai sa Imam ya tashi kaman za shi ba, ya yi hankuri. Sai wasiku na zuwa, mutane kuma na zuwa. To ya kamata in suna ce ma Imam, in baka zo ba, sai wani abu ya same mu, kai ranar tashin alkiyama ko menene za mu koma zuwa gare ka ne, za mu zo wurinka ne, domin yanzu dai hujja ya ta cika, ya kamata ka bar inda kake ka zo domin mun goya maka baya. Lokacin kuma Yazidu ya ji cewa Imam yana Makka, ya ba da umarni kamar inda aka same shi duka kashe shi, ko da yana mandi da kyallin nan na Kaba a kashe shi. Manzon Allah kuma ya ce akwai wanda za a yanka shi cikin Makka. Imam ya ce bai son ya kasance wannan mutum, shi yasa ya kamata ya fita. Ya fita tare da sahabbansa da jama'ansa da yan gidansa. Abin ban mamaki, Imam Hussein alaihi salam cikin sahabbansa akwai tsofaffi kaman Habibu bin Muzahir, tsoho ne mai shekaru kaman 80 ko fiya ga haka. Akwai matashi kaman su Abul Fadl Abbas, akwai Aliyu Akbar, akwai matasa shekaru 10 sha kanana kanana yara na cikin, akwai jarirai, akwai mata, akwai musulmai, akwai waɗanda ba ma musulmai ba. Su duka suna goyon bayan Imam. Cikin tafiya haka, sai Imam ya gamu da Farazdak, wannan shahararren mawakin nan na Bani Umayya ne, mai musu waƙa ne. Imam ya tambaye su, yaya mutanen Kufa? Sai ce gaskiya qulubuhum ma'ak walakinna suyufahum alaik. Yace zukatansu dai suna son ka, amma takubbansu na kanka, wato sun kashe ka. Suna cikin tafiya, Sai sahabban Imam Hussein suka fara kabbara, domin Kufa, Iraq, akwai itatunan dabino dewa, shi yasa she suka ga wani abu can, tsammanin su ne sun kusa shiga Kufa. Imam ya tambaye su menene, she suka ce kaman sun gan alama kaman sun kusa shiga Kufa. Ashe ba itatuna ba ne, ba bishiyoyi suka gani ba, ashe wasu rundune ne ake zuwa da su a gamu da Imam. Domin me? Domin a masa masa a kai shi wurin Yazid ko a kai shi wurin Ubaidullahi bin Ziyad. Da aka je gaba, shi aka gamu kaman ashe Hurru ne tare da jama'an shi, kaman mutane kaman 30,000, 3,000 suna gamuwa da Imam. Sun galabaita, dabbobinsu sun kusa mutuwa. Imam sai ya doki ruwan da suke da shin, ya bar aka shayar da su, aka ba su ruwan, dabbobinsu aka ba su ruwa, aka zuzzuba musu ruwa saboda rana da zafi. Hur Imam ya tambaye shi menene labarin zuwa, ya ce an aike ni nin kawo ka. Shi yasa in ma ka je Sham inda Yazid yake, ko kuwa ka je wurin Ubaidullah bin Ziyad, ka je ka yi masa bai'a a maimakon Yazid. Imam ya ce bai yiwa, suna cikin waƙa ja'ahu, ji maluman tarihi suka ce ja'ahu. Shi Hurru ya kumtata ma Imam har suka zo suka kai wani wuri. Wannan wurin Imam ya tambaya ina ke ga, shi aka ce masa nan ana ce mai Karbala. Shi Annabi Imam Hussein ya ce karbon wa bala, nan ga akwai bacin rai, akwai kuma bala'i. Ma'anan sunan Karbala ke karbon wa bala. Sai Imam ya ce musu kowa ya daure tantinsa, khaima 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 khaima, aka kafa khaima. Imam ya ce nan ga za zu da jininmu, nan ga za kama bayi cikinmu, nan ga za yanka a fidda kanu cikinmu, nan ga za yi kaza, nan ga za yi kaza, nan ga za yi kaza. Sai aka kafa. Imam yana wurin nan ya shiga Karbala watan Muharram na da kwana 2, tare da jarirai da mata da tsofaffi. Ranar na uku, na huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, irin daren yau, yau daren takwas kenan. Lokacin nan ruwansu ya kusa karewa, abincinsu kuma ya kusa karewa. Aka shiga dare, aka shiga rana na tara. Rana na taran nan, sai ma wannan mutumin nan Hur, akwai alama kamar shi yana da sassauci kadan da Imam, bai kumtata masa. Sai aka ba Ubaidullahi bin Ziyad labari. Ubaidullahi bin Ziyad aka ba shi labari kaman fa wannan Hurru bai aikin shi yadda ya kamata, shi yasa ya kamata a turo mutum. Wa za a turo? Umar bin Sa'ad. Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, baban shi na cikin waɗanda aka ajiye hadisai cewa kamar mutane 10 za su shiga aljannan nan. Baban shi ɗaya daga cikinsu kenan. Shi kuma ya san darajar Imam Hussein, saboda shi lokacin da Imam Ali yake Kufa, In ya shigo cikin masallaci, sai ana masa izgilanci cewa wanga shi zai kashe Imam Hussein. Shi kuma wai shi bai kashe Imam Hussein, ya zai kashe Imam Hussein? Shi yasa sai aka kira shi aka ce, to, kai za mu baka, kai za ka zama komanda, ka je da sojoji 30,000, ka je ka karu, ka karɓi matsayin nan hannun Hur, sai kai ka shugabance su a yaki Hussein. Kuma ai mai alkawali in ya je yaƙin Imam Hussein ya samu nasara, an ba shi sarauta daga Rai. Rai nan kuma wani unguwa ne da yake suna da kaya, akwai arziki sosai. Sai yana taraddudi ya zabi aljanna ko ya zabi wuta. Yaki da Imam Hussein aljanna ne, yaki da Imam Hussein wuta ne. Amma in bai yi yaki da Imam Hussein ba, ya samu aljanna, amma ya rasa sarautar nan na Rai. Yana kwana ya kasa kwana, zai haukace. Karshe dai ya doki ƙarshen ra'ayi kamar ya je ya karɓi yaki domin ya yaki Imam Hussein alayhi salam. Shi ma ya zo fagen yaki da sahabbai masu yawa. Daren 10, Imam Hussein alayhi salam ya tara sahabbansa duka, ya ce musu, na gode muku, amma gashi na an yi dufu, takhidhu hadha al-layl jamala. An yi dufu, akwai dufu, shi yasa cikin wanga dufu mutanen nan ba ni suke, ba ku suke nema ba, ni suke nema. Shi yasa abin da zan gaya muku, kowa ya yi ƙoƙari ya bi cikin dufun ga ya wuce. Ni ban masa ma kowa ba, domin ba ku suke nema ba, ni suke nema. Na yafe muku, kuma ranar tashin alkiyama zan muku ceto, na cece ku wurin Annabi Muhammad. Shi yasa kowa ya wuce. Na gode muku, Allah saka muku da alkhairi. Sai ya ce ma Bani Aqilun nan, Aqilu an kashe shi, ya ce ma 'ya'yansa, na yafe muku, ku fita ku je cikin daren gaban san waye gudu. Sai aka samu cikin sahabbai wasunsu suka tashi suka yi magana, su Habib bin Muzahir suka yi magana, suka ce mu ba mu yi mu barka, mun barka ranar tashin alkiyama me za mu gaya ma kakanka Annabi Muhammad? Bai yiwuwa mu barka. Ga kanan inda za ka shiga duka, mu ma za mu shiga tare da kai. Waɗanga su ne Shi'awan. Hur cikin darasin da muke doka cikin Ashura shine in mutum ya yi maka laifi ka yafe masa. Hur shine sanadiyya Imam Hussein ya zo Karbala, shi ya ja'a shi, shi ya kumtata masa, ya zo wurin nan. Shi yasa duk abin da zai faru kan Imam Hussein duka, Hurru shi ma yana da rabo a ciki. Inda ni ne ko da kai ne, da baka yafe masa. Amma Hurrun da ya ga Amr bin Sa'ad ya sauko, suka yi magana, ya tambaye shi me ya kawo ka? Ya ce na zo ne mu yi kashi. Ya ce mafi saukin abin da za mu yi gobe shine za mu fidda kan mutane, kuma za a tattaka mutane da dawakai. Shehur ya ga kaman abin nan fa da gaske suke yi, amma duk abin da zai samu Imam Hussein duka shine sanadiyya. Sai ya daure fuskansa, ya ce madansa, daure fuskana, ka riƙa hannuna, ga takobina, ga Alkur'ani, ka kai ni gaban Imam Hussein alayhi salam in je nemi gafara. Ya te wurin Imam Hussein, Ya ce, yabna Fatima, yana ana khataba Imam Hussein ibn Fatima. Kagan so da yawa ba cika kiran mutane da sunan iyayensu ba. Amma menene sirrin da ya sa Imam Hussein ake ce mai yabna Fatima? Wani abu ne sirrin da ke cikin Imam Hussein ana khataba shi ba ce yabna Ali ibn Abi Talib? Wata rana shi a ce mai yabna Rasulillah, wani lokaci shi a ce masa yabna binti Rasulillah, wani lokaci shi a ce mai yabna Fatima. Hurru ya zo ya ce yabna Fatima.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yabna Fatima, bi haƙƙi ummika Fatima. Ya kai dan Fatima, da hakkin Fatima, ga takobi hannuna, na kawo wanga takobi saboda ka yanka ni, ga Kur'ani hannuna. Na san duk abin da zai cika da kai a nan ni ne sababi, shi sa ina son ka yafe mini, she ka kashe ni. She Imam Hussein ya ce, anta hur, kai da ne, kama sammatka ummuk, kamar yadda uwarka ta sunance ka hur, kai da ne, amma an yafe maka. Hurru ya shiga cikin tawabin, an yafe masa, Imam Hussein ya yafe masa, zai kasance cikin rundunan Imam Hussein alaihi salam. Amma sahabbai Imam Hussein fa ba su yadda sun bar Imam Hussein ba. Shi sa Imam Hussein ke cewa kaman babu sahabbai irin sahabbansa, babu 'yan gida masu nagarta masu cika alkawali irin 'yan gidansa. Imam Hussein ya kawo jikokin Annabi Muhammad, ya kawo tabakunnin Annabi Muhammad. Shi da kansa ya zo ya ce ma mutanen Kufa, ba ku ne kuka kira ni ba, ga wasikunku. Ya fara kira sunannakin waɗanda sun ka kira shi, suna cikin safun nan na Umar bin Sa'ad, Ubaidullah bin Ziyad bin Abi, suna cikin wannan safu. Ya ce ga wasikunku, yaya kuka saba min alkawari? Ku ne kuka ce. Suka ce masa, wani ya yi kara can, ya ce, eh, kai bai'a ma Yazid. Yazidu shine amir mumini, shine shugabanmu, shine shugaban muminai, kai masa bai'a. Imam Hussein ya kafa musu hujjoji. Babban hujjan da ya kafa musu sannan su kashe shi shine ya sa kayan Annabi Muhammad, ya ɗauki rawanin Annabi Muhammad ya daura kanshi, saboda a cikinsu waɗanda ke sayin nan akwai waɗanda suka taɓa ga Annabi Muhammad ya sa wannan rawani, akwai waɗanda suka ga kamar Annabi Muhammad ya sa wannan riga, in zai je yaki yana sa wannan riga.
Akwai waɗanda suka ga manzo Allah na riƙe da wanga takobi, yana tunasar da su, ya ce musu kaman, yaya, me laifi, wani laifi na muku? A doron kasa fa babu jinin manzo a doron kasa ko ba bayana, babu jinin manzo a doron kasa. Ni fa, ni ne Hussein, dan wana shine Hassan, mu ne shagabannin matasan aljanna, aljanna ma ba soho. Shi yasa Imam Hassan da Imam Hussein su ne shagabannin aljanna. Ya tuna musu, ya ce, in kuna shakka na kamar ni ba jikan Annabi Muhammad ba, ku tambaye wane, ku tambaye wane, ku tambaye wane. Yana kira sunan sahabbai, tsofaffin sahabbai, ku tambaye su, su duka sun ji abin da Annabi Muhammad ya faɗi game da ni, da ni da ɗan wana. Wurin nan ya ce musu kaman, shi'ata Ali Abi Sufyan, in lam yakun lakum din, in ba ku da addini, wa kuntum la takhafuna al-ma'ad, kuma ba ku tsoron kiyama, kunu ahraran fi dunyakum, to ku zamo da diya cikin duniyanku. Kar ku bari wani ya muku tunani, ku ku yi tunani. A nan Imam Hussein sahabbansa sun shiga, Hurru ya shiga an kashe shi. Sahabbai sun shiga, mutane 12, mutane 17 cikin gidan Annabi Muhammad, Imam Hussein ya kaddamar. Kowa ya mutu, Abbas ya mutu, Aliyu Akbar ya mutu, Qasim. Imam ya duba hagu, ya duba dama, ba kowa. Sai ya ce, hal min nasirin yansuruna? Labbaik ya Hussein. Hal min dhabin yadhubu an harami Rasulillah? Labbaik. Hal min nasirin yansuruna ahlal bait? Labbaikan gan da kake faɗin ga, kasancewa wannan rana cikin alamu zar ka faɗi. In ba ka faɗi labbaika yau ba, to tun cikin alamu zar, tun ba yi kwayanka ba, ba san an yi ka ba, baka faɗi ba. To in baka faɗi ba kuma, kai kana cikin mutane Yazid, Allah kiyaye. Hal min nasirin yansuruna ahlal bait? Ina son ji shi da ƙarfi ya kai Karbala, Imam Hussein ya ji kaman cikin Ghana, masallacin Jami'u Ahlul Bait, akwai waɗanda su a shirye suke wannan rana sun amsa labbaika ya Hussein. Hal min nasirin yansuruna Ahlul Bait? Labbaika, labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Karshe dai, kamar yadda mai waƙa ke faɗi, sun ka kai ma Imam Hussein, suka kai masa hari. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamu Allahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar, wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Sawiyatan, assalamu ala al-Husayn wa ala Ali al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Ya laytana kunna ma'akum فنفوز فوزا عظيما. صلاة على محمد وآل محمد.